قد أفلح المؤمنون.
Madrasatul Mujaddadatul Islam da ke Rimi ta gudanar da walimar yaye ɗalibai 12 da suka sauke Alƙur'ani mai girma. A ranar Asabar 17 ga watan tara na shekarar 2022 aka gudanar da walimar a makarantar firamare Mai Bene da ke cikin garin Rimi, cikin ƙaramar hukumar Rimi. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da walimar, shugaban makarantar Malam Jamilu Ahmad Rimi ya ce.
Ga matsarkakin sarki subhanahu wa ta'ala wanda ya kama a yau muke gabatar da gagarumar walima a karo na farko a wannan makaranta tun bayan assasa ta a wasu shekaru da suka gabata. Mai gabatarwa ya gabatar da ni a matsayin wanda zai bayar da takaitaccen tarihin makaranta na wasu 'yan mintuna, wanda daga cikin tarihin wannan makaranta abu na farko akwai assasawa. Ita wannan makaranta, manyan baƙi da sauran mahalarta wannan taro, an assasa ta a shekara a tsakankanin shekaru na 2001 zuwa 2002, wanda mai girma maza wajen Katsina Comrade Bilyamin Muhammad Rimi ya assasa wannan makarantai a wani rami da ake ce ma Butulu, wanda asalin wurin rami ne, amma ya yi ƙoƙarin mayar da shi tare da gyara shi zuwa makaranta, wanda wannan makaranta an gine ta a wannan lokacin. Bayan nan an assasa ta, afuwan, wancan an assasa ta daga babu ne, wannan kuma an ƙirƙire ta, an assasa ta, na'am, an kuma gina ta an tare da samun mata matsuguni a wannan wurin a shekara ta 2002 zuwa 2004, wanda shi dai mai girma maza wajen Katsina Comrade Bilyaminu Muhammad Rimi ya gina, wanda bayan gina ta a 2005 ko shekara ta 2005, 20 ga watan Julai, Hajiya Turai 'Yar Aduwa, tsohuwar matar shugaban ƙasa, wadda matar gwamnati ta wancan lokacin, ta zo ta gabatar ko ta ƙaddamar da wannan makaranta wa ɗaya daga cikin makarantu, wanda daga ciki mai girma Ƙauran Katsina ya yi amfani da wannan damar kasancewa ta gabatar ko ta ƙaddamar da mujaddada, kuma aka naɗa ta mujaddadar addinin Musulunci a wannan lokacin a shekara ta 2005.
Kuma muna masu bayyana godiyarmu ga Comrade Bilyaminu Muhammad Rimi, wanda shine ya assasa wannan makaranta, da sauran wanda suka ba da gudunmawa wajen assasa wannan makaranta. Shi ma da yake gabatar da nasiha, babban bako na musamman a wurin walimar, Sheikh Abdullahi Usman Gadon Kaya, ya fara da yi ma Allah godiya da ya nuna masa wannan rana.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jiddatul Islam a wannan gari na Rimi, a Rimi ko Ƙauran Rimin Ƙaura ko a jihar Katsina. Allah ya sa albarka a wannan taro. Tun da safe muna zaune muna ta ganin ƙoƙari da makaranta suka yi da ƙoƙari da ɗalibai suka yi. Muna ta yin murna wa iyayen yara da kuma su kansu yara na samun nasara da aka yi. Wallahi a wannan program da na gani ya canja min tunani da yawa akan wannan garin, saboda ban taɓa tsammanin za a samu wato wani namijin ƙoƙari na karatun addini a wannan garin ba gaskiya. Wannan ya nuna wani abu, yana nuna cewa akwai alheri a cikin wannan garin. Kuma malaman nan da suka yi wannan makaranta da wanda suka tsaya musu shugabanni, ba mu da abin da za mu gaya musu illa mu ce Allah ya saka muku da dukkan alkhairi. Yaran nan sun yi ƙoƙari matuƙa. Yarinya ta zo tana ta buga larabci, tana neman ta share minti 10 ko minti 20, sai da aka kaɗa mata ƙararrawa aka tsaida ta. Na ce wannan ai ko limancin juma'a aka bata ai za ta yi riƙe. Wallahi wannan larabcin da suka yi, inda a ce mace tana limanci, in ka bata mumbari tsaf za ta ja mutane, kuma a ce wa qumu ila salatikum yarhamukumullah. Saboda larabcin yayi, ta yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Kuma larabcin nan fa da suka yi, ku yi haƙuri, ina shaida muku, wallahi a ƙasar nan Sun fi wasu limaman juma'a wallahi ƙoƙarin da yaran nan suka yi. Allah nake ga muku. To ai wasu hudubobin ma ba a jin su. Abinda za ka rinka ji, ayyo nas, shi kadai za ka ji, sauran bayanin ba za ka ji shi ba.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin walimar, daga cikinsu akwai shugaban ƙaramar hukumar Rimi wanda ya samu wakilcin Ishaq Abubakar Rimi, Abdulrashid Biliya Muhammad Rimi, Muntari Ibrahim da dai sauransu. Taron walimar ya samu halartar iyayen yara, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.